علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 25 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 6, 12 June ko? A shekara ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine a darasinmu na 51 a cikin tafsirin Suratul Baqara. Mun tsaya akan aya ta 74. Gabanin mu ji karatun wannan aya, akwai wani ɗan uwa da muke karatu da shi a nan ko da yaushe, Allah ya masa rasuwa, ɗan uwa Malam Ali. Allah ya masa rasuwa kwana uku huɗu da suka wuce baya. San haka mu sa shi cikin addu'a, Allah ta'ala ya yafe masa, ya gafarta masa, Allah ta'ala ya kyautata makwancinsa, Ubangiji ta'ala ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, laifukansa kuma Allah ta'ala ya yafe masa. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya ce, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sa'annan zukatanku suka ƙeƙashe bayan haka, fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zukatan naku sun kasance kamar duwar watsu ko ma sun fi duwar watsu ƙeƙashewa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, kuma lalle daga cikin duwatsu akwai wanda ƙoramu suke bubbuga daga cikinsu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, daga cikin duwatsu akwai wanda yake tsatsagewa ruwa ya riƙa fita daga cikinsa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, daga duwatsu akwai wanda yake gangarowa saboda tsoron Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'maluna, kuma Allah ba mai gafala ba ne game da abin da kuke aikatawa. Allah ta'ala yana sifanta mana abin da ya faru ko ya samu zukatan Banu Isra'il bayan waccan aya da Allah ta'ala ya nuna musu ta tashin wannan mamaci wanda suke taƙaddama akan wane ne ya kashe shi. Allah ta'ala ya tashe shi a gaban gidansu, ya faɗa musu wanda ya kashe shi, sannan ya koma ya mutu. Wannan aya ce wacce za ta sa zukatansu su raurawa, za ta sa musu tsoron Allah, za ta ƙara sa su su saduda, su miƙa wuya ga Allah ta'ala. To amma sai wani abu ya zo na ƙeƙashewar zuciya Ya ƙara faɗawa cikin zukatansu. To shine Allah ta'ala yake sifanta mana abin da ya faru gare su. Allah ce thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika, thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sa'annan zukatanku suka ƙeƙashe min ba'di zalika, bayan wancan abu da ya faru, bayan tashin matacce da ba da labarin abin da ya faru gare shi. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi da ƙeƙashewar zuciyarsu a nan shine bayan wannan mutum ya tashi an da shi da wani ɓangare na wannan saniya, ya tashi ya yi jawabi, ya faɗi wanda ya kashe shi, ya kuma mutu a gaban idansu, sai suka yi inkarin abin da ya faɗa, suka ce abin da ya faɗa su ba su yadda ba, su ƙarya ake yi ko sharri ake yi. To wannan wasu malamai suka ce wannan shine ƙeƙashewar zuciyar da ake nufi. Ibnu Jarir at-Tabari ya hikaito, ya ruwaito wannan magana da isnadinsa daga Atiya Ibnu Sa'id al-Aufi daga Abdullahi dan Abbas. Sannan ya ruwaito da kyakkyawar salsala daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi, shi ma ya faɗi irin wannan. Don haka wasu sun fassara ƙeƙashewar zuciyar da inkarin abin da wannan mamaci ya faɗa, bayan kuma gashi sun ga wani abu mai ban mamaki da ba zai yi ya faru haka kawai ba, face sai idan Allah ta'ala yana nufin ya bayyana wani abin da suke ɓoyewa. To amma zuciyarsu bata saduda ba, bata karaya ba, ba su mai da wato zukatansu zuwa ga Allah ba. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin summa ɗin nan da aka ambata, summa sannan, summa a ka'idar larabci tufidu tarahi, tana nuna an samu ɗan jinkiri na faruwar al'amarin da zai biyo bayanta. Saboda haka abin da suke cewa waɗannan na farko sun sadu da sun miƙa wuya, illa iyaka tafiya da ta yi tafiya sai aka samu kuma sun kuma komawa gidan jiya. Wato bayan an ɗau lokaci sai suka manta da irin waɗannan ayoyi da Allah ta'ala ya ta nuna musu na ban mamaki, daga ciki har da wannan abin da ya faru gare su, sai suka manta da wannan, sai zukatansu suka kuma dawowa suka ƙeƙashe. Shi yasa aka yi amfani da summa. Haka waɗannan kaso na biyu na malaman tafsiri suna gaba waɗancan na farko da suka ga abin ra'ayal aini su ne zukatan nasu suka ƙeƙashe ba, a'a waɗanda suka zo daga baya zukatansu suka koma suka ƙeƙashe. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zukatanku suka ƙeƙashe. Ƙeƙashewar zuciya shine bushewarta da ƙeƙashewarta da sandarewarta. Sifar kaswa ana sifanta jiki ne, abin da yake jiki mai gangar jiki shi ake sifanta shi da alqaswa, al-yubs was-salaba, wato abu ya bushe, ya ƙeƙashe, ya sandare. To amma ita zuciya an sifanta ta da wannan da ƙeƙashewa, ana nufin tawofinta daga mai da al'amari ga Allah, tawofinta daga imani, tawofinta daga miƙa wuya ga ayoyin Allah. Wannan shine abin da ake nufi da ƙeƙashewarta. Allah ce fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, waɗannan zukatan nasu sun zan kal hijarati kamar dutse, aw ashaddu qaswa, ko ma ya fi dutse tsananin ƙeƙashewa, tsananin bushewa da sandarewa. Au a wannan jumla malamai sun yi bayani a kanta, tunda au tana nufin kaza ko kuma kaza, akwai alama ta shakka. To amma Allah ta'ala baya shakka a cikin maganarsa, baya shakka dangane da ya sifanta zuciyarsu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi. Don haka au a nan wasu suka ce at-tardid ne, ana nufin kai da ake wa magana ka zaɓa, in ka ga dama ka sifanta zukatansu da cewa sun kai wato kamar dutse ƙeƙashewa, in ka ga dama ma ka ce sun fi dutse ƙeƙashewa. Saboda haka wannan abin yana komawa ne gare ka kai wanda ake magana da kai, ba a wajen Allah ba. Allah ta'ala baya kai kawo wajen abin da yake faɗa. Saboda haka kai da ake gaya wa kai ne aka baka dama kai kawo, in ka ga dama ka ce zukatansu sun ƙeƙashe kamar dutse, in ka ga dama ka ce sun ma fi dutse ƙeƙashewa. Wasu suka ce littakhyir ne, zaɓi ne aka baka, ko ka faɗi wannan ko ka faɗi wannan, duk wanda ka faɗa sun cancance shi. In ka ce kamar dutse zukatansu suka ƙeƙashe kamar dutse, sun cancanci haka.
In ma ka ga dama ka ce zukatansu sun fi duwatsu ƙeƙashewa, sun cancanci haka, kai dai an baka zaɓi, faɗi wanda ka ga dama. Kamar yadda ake cewa jalisil Hasan a Ibn Sirin, ka zauna gaban Hasan al-Basri ka yi karatu, ko kuma au Ibn Sirin, wato an baka zaɓi, kowanne ka zaɓa ya cancanci a zauna gabansa a yi karatu a kwashi ilimi. Don haka kowace irin sifa ka manna musu sun cancance ta. Idan ka ce kamar duwatsu suke, zukatansu kamar dutse ne, sun cancanci haka. In ma ka ce sun fi dutse ƙeƙashewa, sun cancanci haka. Wasu suka ce au anan bi ma'anar waw, wato daidai take da waw, au daidai take da wa, kamar an da Allah ta'ala ke cewa la tuti minhum athiman aw kafura. Anan ana nufin wa kafura, ma'anarta au anan bi ma'anar waw, wala tuti minhum athiman wa kafura, kada ka bi mai yawan, kada ka bi mai laifi daga cikin su, kuma kada ka bi wanda yake kafiri. Saboda ka an yi amfani da au amma bi ma'anar waw, saka suka ce anan ma abin da ake nufi kenan. Saboda haka in aka ce fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ay wa ashaddu qaswa, kamar ana cewa zukatansu kamar duwar watsu suke, kuma da mafi tsananin wato ƙeƙashewa sama da dutse. Wato a cikin zukatan nasu akwai wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe kamar yadda dutse yake a sandare a ƙeƙashe, akwai kuma waɗanda zukatansu sun fi dutse ƙeƙashewa. Wato kamar ana gaya maka kashe-kashen zukatansu ne wajen ƙeƙashewa. Akwai wanda su ƙeƙashe a matakin ƙeƙashewar dutse, akwai kuma wanda ƙeƙashewarsu ta ɗara ta dutse. Saboda haka anan au bi ma'anar waw. Wasu suka ce au anan bi ma'ana bal, wato kamar an canza maganar ne, an ɗauke ka daga waccan magana ta farko an kai ka zuwa ga wata magana ta biyu, kamar inda Allah ta'ala da yake cewa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ay bal yaziduna, mun aika shi zuwa ga mutane 100,000, bal kai sun ma ɗara haka. Saboda haka aw anan bi ma'ana bal, kamar inda Allah ta'ala yake cewa idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna jin tsoron mutane, bal aw bi ma'ana bal, wato koma dai bari ma waccan magana sun fi wato tsananin tsoro fiye da haka. Fa kana qaba qausaini aw adna, ay bal adna. Saboda haka wasu suka ce au anan bi ma'ana bal, saboda kamar an sifanta su da dutse, sai ma aka ce kai kuma babbar batun maganar dutse, ai zukatan ma sun fi dutse ƙeƙashewa. To shi yasa a gaba sai Ubangiji ta'ala ya nuna cewa wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, sun fi dutse ƙeƙashewa domin shi dutse ga wasu sifofi nashi wanda su ba su da irin wannan sifofi. Don haka sifanta su da dutse ko ƙeƙashewar zuciyarsu tamkar bushewa da ƙeƙashewa da sandarewa ta dutse, wanda yana nuna cewa babu wani alkhairi da zai fito ta ɓangaren su, babu wani tausayi, babu wani imani, babu wata rayuwa da za a ganta tare da su. Ubangiji ta'ala ya sifanta Yahudawa da ƙeƙashewar zuciya. Baya ga wannan aya akwai inda Allah ta'ala ya sifanta su da irin wannan zuciya, fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dhukkiru bih. Allah ta'ala ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum, saboda irin yadda suke ta warware yarjejeniyarsu ko alkawarin da aka yi da su, la'annahum, Allah ce muka tsine musu, waja'alna qulubahum qasiyatan, muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu a bushe, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna caccanza maganar Allah daga bigiranta, wato suna jirkita maganar Allah su canza ta, su faɗi abin da Allah bai faɗa ba su ce ya faɗa, wanda ya faɗa kuma su bankara shi su yi masa tawili su canza masa ma'ana. Haka nan Allah ta'ala yake cewa alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladzina min qabli ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبلهم فطال عليهم من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Allah ta'ala ce alam ya'ni lil ladzina amanu, ashe lokaci bai yi ga waɗanda suka yi imani ba, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su wato raurawa ga ambatan Allah, wala yakunu kal ladzina utul kitaba, kada su zamo kamar waɗanda aka ba su littafi min qablu, gabanin Zuwan wannan al'umma, fa tala alaihim al'amad, lokaci ya ɗau tsawo da aka daɗe, fa qasat qulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe, wa kathirun minhum fasiqun, kuma da yawa daga cikin su fasikai ne. Haka nan Allah ta'ala yana cewa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Ubangiji ta'ala yake cewa haka nan muka aika gabaninka zuwa ga al'ummomi da yawa, sai muka riƙe su da suka kafircewa annabawan da aka aika musu, sai muka riƙe su bil ba'sa'i wad dharra'i, muka riƙe su da tsanani da wahalhalu, muka saukar musu da azaba, la'allahum yatadarra'una, ko sa kaskantar da kai ga Allah, ko sa miƙa wuya ga Allah. Walaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, Allah ce me ya hana yayin da azaban mu ta zo musu su kaskantar da kai ga Allah, walakin qasat qulubuhum, sai da zukatansu sun ƙeƙashe. Don haka Allah ta'ala yana sifanta zukatan Ahlul kitabi da cewa sun ƙeƙashe. Duk kuma wanda ya bi irin tafarkinsu yake aiki irin nasu, haka shi ma zuciyarsu za ta ƙeƙashe. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani lokaci yayi da za su wato zukatansu za su raurawa da ambatan Allah, kada su zamo kamar waɗanda suka gabace su, waɗanda aka ba wa littafi a gabaninsu. Wannan yana nuna cewa wannan al'umma wani abu na nasibi irin abin da ya samu waccan al'umma na ƙeƙashewa zuciya zai iya samun wannan al'umma zuciyarta ta ƙeƙashe yayin da ta yi aiki irin aikin waccan al'umma. Shi yasa sai Muslim ya rawaito hadisi daga a cikin sahihinsa daga Abul Aswad, daga mahaifinsa yake cewa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu ya aika zuwa ga makarantan Alƙur'ani na Basra cewa su zo yana neman su. Fa dakhala ala 300 rajulin kulluhum qad qara'u al-Qur'an. Aka samu mutum 300 sun zo gidansa, dukkaninsu makaranta Alƙur'ani ne. Yace da su antum khiyaru ahli Basra, ku ne mafi alkhairin mutanen Basra, domin ku kuka karanta Alqur'ani kuka san menene Alqur'ani. Wa qurra'uhum, ku ne makarantansu, wato ku ne malaman su. Fatlu, da haka ku ci gaba da karatun abin da Allah ya sanar da ku na ilimi. Wala yatulanna alaikum al'amad fataqsu qulubukum, kada lokaci ya ɗau tsawo a gare ku, wato kada ku bayan an daɗe kuma zukatanku su dawo su kekashe, kama qasat qulubu man kana qablakum, kamar yadda zukatan waɗanda suka gabace ku suka ƙeƙashe. Saboda haka a za a iya samu a cikin wani al'umma wanda zuciyarsa za ta ƙeƙashe. Zuciya idan ta ƙeƙashe ta zama matacciyar zuciya, ba ta da wani amfani, ba ta da wani rai, babu kuma abin da zai shige ta. Allah ta'ala yana cewa liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Ubangiji ta'ala ya ce liyaj'ala ma yulqi shaytan, domin Allah ta'ala ya sanya abin da shaidan yake jehowa na shubha fitnatan lillazina fi qulubihim marad, ya zama fitina ga waɗanda suke da cuta a cikin zuciyarsu, su ne munafukai masu cutar shakka ko masu cuta ta sha'awa. Allah ta'ala ya sanya wannan ya zama fitina gare su. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu sun ƙeƙashe, wato waɗanda suke da matattun zukata. Saboda haka wannan shine kashe-kashen zukata guda uku da Allah ta'ala ya ambata a cikin siyakin wannan aya. Allah ta'ala ya ambaci alqalbul marid, zuciyar da ba ta da lafiya, zuciyar da akwai wani abu mai kyau a ciki akwai mara kyau. Saboda haka ana mata hukunci dangane da abin da ya fi rinjaye a cikinta. Akwai kuma zuciyar da take matacciya, akwai kuma rayayyar zuciya. Wal ya'lam alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗi alqalbul mukhbit. Alqalbul mukhbit shine rayayyar zuciya mai miƙa wuya ga Allah. Saboda kaga zukata guda uku, kashe-kashen zukata guda uku sun bayyana a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Allazina fi qulubihim marad, masu rashin lafiya, wal qasiyatu qulubuhum, masu matattun zuciya, fatukhbita lahu qulubuhum. Alqalbul mukhbit shine zuciya lafiyayya. To idan zuciya ta kasance matacciya, to babu abin da zai shige ta na alkhairi. Duwar watsu ba haka suke ba.
Duwar watsu ba haka suke ba, domin duwar watsu sukan kwarar, wato alkhairatai sukan fita daga cikinsu. Kuma wato duk da an sifanta zukatansu da dutse a karan farko, domin in ka kwatanta dutse da ƙarfe, to dutse ya fi daskarewa da ƙeƙashewa sama da ƙarfe. Ƙarfe an sa shi wuta narkewa yake, amma dutse yadda ka sa shi haka za ka fidda shi. Saboda haka ya fi wannan, ya fi ƙarfe ƙeƙashewa. Sai aka zaɓi dutse wajen sifanta su. To amma duk da haka sai aka yi wa dutse uzuri daga baya, sai aka ba shi uzuri, domin a sifanta zukatansu ma da dutse, shi dutse ba a yi masa ma yadda ya kamata ba. Don haka sai aka ba shi uzuri, aka ce wa inna min alhijarati lima yatafajjaru minhu al-anhar. Ai duwatsu daga cikin su akwai wanda koramu suke wato bubbugowa daga ciki, akwai wanda zai huje samu huda daga jikinsa da korama take fita, akwai kuma wanda zai tsatsage ruwa ya riƙa gudana, wato ko dai korama ta riƙa fita daga ciki, ruwa yana gudu har ya cika korama, kuma asalinsa daga dutse yake fitowa, ko kuma wanda zai zama ainun ne laisa jariya, ruwa ne da yake fita ba mai yawa ba, ba mai gudana ba, amma kuma gashi nan daga cikin dutse yake tsatsagowa. To shi ne Allah ta'ala ya ce dutse, ya nuna dutse akwai alkhairi da yake fita cikinsa. Annabi Musa alaihi salam ya daki dutse, fa qul ladrib bi asaka hajar fanfajarat minhu 12 aina. Muka ce ka daki dutse da sandarka, kuma aka samu marmaro na ruwa ya fita daga ciki. Saboda haka ashe shi dutse akan samu alkhairi ya fito daga cikinsu. Don haka su ko zukatansu da suka riga suka bushe suka daskare, babu wani abu na alkhairi da yake fita daga cikinsu. Don haka wannan ya nuna duwatsu suna da idraki, wato su ma suna da wani abu na tsoron Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu akwai wanda yake gangarowa daga sama ya fado saboda tsoron Allah. Wannan ya nuna a cikin duwatsu akwai waɗanda wato su kansu duwatsu suna da tsoron Allah a cikin zuciyarsu, gwargwadon yadda Allah ta'ala ya sanya musu tsoronsu da kuma irin yadda suke nuna jin tsoronsu. Dutse ya gangaro daga sama alama ce ta cewa akwai tsoron Allah tattare da wannan dutsen. Wannan ita ce aƙidar da yawa daga cikin malamai, musamman malaman sunna, suna cewa kowane abu da ka gani, kowane abu da ka gani to akwai tsoron Allah tattare da shi. Dan adam daman shine wanda ya aka ba shi zaɓi, shi a jarraba shi zai iya cin jarrabawa, ko a sanya shi kawai kaifi guda ne kawai da'ar Allah da biyayya da imani. Da'a da ya ce shi a jarraba shi. Da sama da ƙasa da abin da suka ƙunsa na taurari da duwar wasu da ƙoramu, duk an ba su wannan, an musu wannan tambaya, a jarraba su, wato a bujuro musu da alkhairi, a bujuro musu da alkhairi da sharri, a sanya musu sha'awa a tare da su, za su ga za su ci jarraba ko ba za su ci ba. Suka ce ba za su iya ba, su a bar su kawai kai tsaye, kaifi ɗaya kawai, su da'a ce kawai a rayuwarsu. Qala ta ataina ta'i. To amma dan adam sai ya ce shi ya ji ya gani, ya tare arada da ka zai iya ɗauka. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sama da ƙasa da duwar wasu, Allah ya ce mun bujuro musu amanar, ita ce jarrabawar taklifi, a sa maka sha'awa ta yadda za ka ga abin da kake so ya dace da son zuciyarka. Allah ce ba na son ka yi shi, kakka taɓa shi, kakka kusance shi. Sannan a nuna maka hanyar alkhairi, a ce ka bi nan, ita ce za ka abin nan, a baka dama. Wato wannan jarabawa ce da za a baka, in ka ci ka ɗara waɗannan duka halittu, ka ɗara sama da ƙasa, sama da ƙasa duk za su zama masu yi maka hidima. Da sama da ƙasa da abin da yake, suka ce su ka a yi musu wannan jarabawar, ba za su iya ba, a bar su kawai yadda suke. Dan adam ya ce shi ya ji ya gani zai iya ɗauka. Fa hamala hal insan, dan adam ya rungumi abun ya ɗauka. Allah ce innahu kana zaluman jahula. Dama dan adam ya tabbata mai yawan zaluntar kansa ne kuma mai yawan jahilci. To saboda haka sama da ƙasa da abin da yake cikin tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu.
Nace abin da yake sammai da ƙasa, sammai bakwai da ƙasa, duk suna tasbihi ga Ubangiji ta'ala. Babu wani abu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana yi wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba kwa ji dai ku fahimta, amma abin da kake tattare da shi na ƙarfe ne ko dutse ne ko tsumma ne ko itaciya ce, tana tasbihi ga Allah. Kai ne baka fahimta, amma tana yi. To wannan ita shine abin da nusus na Alkur'ani da sunna suka tabbatar, kamar da za mu ƙara bayani. To amma wasu daga cikin malamai suna inkarin a jinginawa wato wasu abubuwa jamadat irin wannan, sama da ƙasa da duwar wasu, a jingina musu wani abu na tsoron Allah ko na tamyizi, a iya cewa za su iya gane daidai ko ba daidai ba, ko za su yi tasbihi irin ɗan adam yake yi. Suka ce wannan ba haka ba ne. Ibnu Hazm a cikin farkon littafinsa Alfisal fil Milal wan Nihal yana daga cikin wanda ya zare ma wannan fahimta kan sakali. A farkon littafinsa ya nuna san ba zai yiwu ba, ai sama da ƙasa, abin nan, a duwar watsu da ire-irensu ba sa ji ba sa gani, saboda Annabi Ibrahim yana cewa: "Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a." Suka ya ce to gashi Annabi Ibrahim ya ce wa babansa, mahaifinsa, ya kake bautawa abin da baya ji baya gani, baya ji baya gani? Ce to kaga Allah ya sifanta shi da rashin ji da gani, to ya za a ce shi ma yana tasbihi, a jingira masa irada, a jingina masa irin abin da ake jingina wa dan adam? Ya ce ba zai yiwu ba. Qul attakhadhtum min dunillahi shufa'a qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun. Kwariki wasu ababan abin nan masu ceto ba Allah ba, ka ce qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun. Shi koda ba su mallaki kuma ba su da hankali. Ce to kaga ashe ba za a ce dutse yana da hankali har yana tasbihi ba, ce yana tasbihi ga Allah ko yana jin tsoron Allah. Ya ce kaga in ka faɗa ka ba abin nan ba. To ya za ka yi da wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah? Ibn Hazm, ya za ka yi da wannan aya, wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah? Sai ce a'a, wannan ai mai sauƙi ne. Min hadin mu ɗauka zamirin yana komawa ne kan zukata, ba kan duwatsu ba. Wa inna minha ay min alqulubi lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda yake fadowa. To daga ina zai fado? Ibnu Hazm ya ce tun Allah ce lama yahbitu min khashyatillah, mu dai mun ce dutsen da zai gangaro daga sama saboda tsoron Allah. Yace a'a, abin da ake nufi zai gangaro daga saban Allah zuwa biyayya ga Allah. Shi ai akwai waɗanda sukan kai koli wajen saba wa Allah, su kai can koli, kuma daga baya sai su yi ƙasa su dawo biyayya ga Allah. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Yace to kaga Ahlul kitabi waɗannan da Allah ta'ala ya ce masu ke kasassiyar zukata ne. To amma gashi a wani guri Allah ya ce daga Ahlul kitabi akwai waɗanda suke imani da Allah da abin da aka saukar muku da abin da aka saukar musu, suna masu kaskantar da kai ga Allah. Saboda haka su ne lama yahbitu min khashyati llahi din. Ce saboda haka abu ne sananne, ido yana gani, za a samu wani wanda yake ya kai matsayin, wato ya kai koli wajen saban Allah, amma cikin kankanin lokaci kuma in ya ji nasiha, ya ji wa'azi, ya ji faɗakarwa, kuma ya gangaro ya sauko ya dawo cikin masu biyar Allah. Ai ya ce a cikin Alkur'ani ba Allah ya sifanta al-arab ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulihi? Ya sifanta al-a'rab da cewa ashaddu kufran wa nifaqan, sun kai matuƙa wajen kafirci da munafici da cancantar su jahilci abin da Allah ya saukarwa manzansa na hukunce-hukunce na shari'a. Sannan a cikin ayoyin da gaba Allah ce wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah wa salawatir rasul.
Ce to kaga ai daga cikin waɗancan da Allah ya ce ashaddu kufran wa nifaqan, ga kuma su Allah ta'ala ce daga cikin su kuma akwai wanda yake yana imani da Allah da ranar lahira, abin da yake bayarwa na dukiyarsa yana bayarwa ne dan samun kusanci ga Allah da kuma addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka wannan lama yahbitu min khashyatillah, mu ɗauka ana nufin daga cikin zukata ba daga cikin duwar watsu ba. To amma in ka dubi siyakin, ka dubi salon yadda Allah ta'ala ya jero maganar, ai akwai bambara kwai. Allah ta'ala ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha, kace hijara din ake nufi ko lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, wa inna minha sai kace zuciya. Ai kaga akwai gwaranci. Lama yahbitu min khashyatillah. Saboda haka wannan tawili ne ce to in baka yadda da wannan ba mu ɗauka dutsen ne ake nufi. Shi Ibn Hazm ya ce in baka yadda da wannan ba mu ɗauka dutsen ne ake nufi. Abinda ake nufi a nan ana nufin duwatsu suna bin ƙudurar Allah da yadda ya tsara tafiyarsu. Saboda haka in Allah ta'ala ya kaddara dutse zai faɗo sai ya faɗo ya bi Allah ta'ala a cikin wannan. Wannan ake nufi, ba wai ana nufin yana tsoron Allah. To amma Allah cewa min khashiyatillah, min khashiyatillah, in har ka yarda dutsen ne to Allah ya sifanta dutsen da tsoron Allah, wanda kuma shine abin da mu ma muke so mu tabbatar. Yace to a ɗauka wannan ba kowane dutse ake nufi ba. Ibn Hazm ce a ɗauka ana nufin dutsen da Allah ta'ala ya yi tajalli gare shi lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi arini anzur ilai, qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ce to dakkan a nan da Allah ta'ala ya yi tajalli ga dutse, dutse ya ragargaje, ce to wannan dutsen ake nufi lama ya habitu min khashiyatillah. To kaga duk wannan ne tawili ne da ƙoƙarin sai an kaucewa abin da yake kai ka ce ita wannan ayar ita ce kadai take nuna cewa wato waɗannan abin nan jamadat suna jin tsoron Allah, tare da cewa alqur'ani cike yake da irin waɗannan. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Haka nan Allah ta'ala ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Kaga karara gashi nan Allah ta'ala ce da wannan alqur'ani mun saukar da shi akan dutse, da za mu saukarwa da dutse wannan alqur'ani, la ra'aytahu khashi'an, da kaga alqur'ani, da kaga dutsen da ya kaskantar da kai, mutasaddian ya tsatsage, min khashyati Allah, saboda tsoron Allah. To amma alqur'ani ba an saukar da shi ba ne dan duwatsu, duwatsu ba a dora musu wani abu na ibada ba. Don haka qur'ani ba dan su aka saukar da shi ba, an saukar da alqur'ani ne dan dan adam, dan mutum da aljan, su aka saukar wa alqur'ani. Amma da dutse ne, da sai an ga dutse yana farfashewa, yana tumurmushewa saboda tsoron Allah. Haka nan Allah ta'ala yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas alayhi al'azab. Allah ta'ala ce alam tara, ashe baka gani ba, anna Allah yasjudu lahu man fis samawati, baka gani ba waɗanda suke sama, mala'iku kenan, shi yasa kai amfani da man, da waɗanda suke ƙasa, mutane da aljanu, suna sujjada gare shi. Sai Allah ce washamsu, rana ma tana sujjada gare shi, wal qamaru, wata ma yana sujjada ga Allah ta'ala, wal nujumu, taurari suna sujjada ga Allah, wal jibalu, da duwar watsu da itatuwa, kowanne sujjadarsa ala hasabihi, gwargwadon yadda Allah ta'ala ya kaddara masa sujjada. Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahu, kada ka ce ai kai baka ga sanda suke sujjadar ba dan haka ba sa yi. A'a, ai Allah ya riga ya faɗi cewa kai ba za ka gane ba, amma suna yi, don haka ya tabbatar musu da suna yi. Allah ta'ala ce wan najmu wash-shajaru yasjudan, wan najmu da tauraro, ko kuma wan najmu da tsiro mai yaɗo, wa shajaru da itaciya bishiya, yasjudani suna sujjada. Saboda haka akwai ayoyi da dama da alkur'ani da suke tabbatar da irin wannan. Alam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu 'anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi Hum dakhirun. Ce baka ga abinda Allah ya sa halitta na kowane irin abu ba, ya tafayya'u zilaluhu, inuwarsa tana karkata dama da hagu, anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi, tana mai sujjada ga Allah. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana tabbatar maka da cewa waɗannan abubuwa su ma masu biyayya ne ga Allah, kamar yadda suka ce qalata ataina ta'iina. To haka nan duwatsu, haka nan bishiyoyi, haka nan tsirrai da kake gani, ƙoramu da dukkan wata halitta da kake gani. Shi yasa har kullum muke cewa idan ɗan adam ya ce ba zai yi wa Allah biyayya ba, da a ce Allah yana amfanuwa da ibadarka, kai ɗan adam ka ce ba za ka yi biyayya ga Allah ba, ka bijire wa Allah, ka kafirce wa Allah ta'ala, ka kafirce wa umarninsa, to inda yana amfanuwa da ibadar, waɗanda suke ibadar sun fi ku yawa, sun ninninka ku, ko ibadar ku in aka kiyasta da tasu cikin cokali ce, ko ma bata kai haka ba. Abubuwan da ke kewaye da kai na itatuwa, bishiyoyi, tsirrai, ƙoramu, duwar watsu, ƙasa, sama, sun fi mu yawa. Baka daidaita girmansu da yawan ɗan adam. To dukkan su masu biyayya ne ga Allah ta'ala. Saboda haka in har mai amfana ne ga wannan ibadar waɗannan ta ishe su, kakkai maganar ma mala'iku waɗanda kullum cikin bautar Allah suke safe da yamma ba ƙaƙƙautawa babu gajiya. Saboda haka ashe kaga kafircin ɗan adam ba zai cutar da Allah komai ba, ko ya bauta wa Allah ko kai bauta Allah, Allah ya halicci waɗanda suke bauta masa. Hadisai sun ƙara tabbatar da wannan batun cewa waɗannan abubuwa da muke gani dukkaninsu masu biyayya ne da miƙa wuya ga Allah. Akwai hadisin Imam Bukhari da Muslim da suka ruwaito daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko rufin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina akan kututturen dabino yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa jikin kututturen dabino yana huɗuba, sai aka yi masa mimbari. Yayin da aka yi masa mimbari sai daina tsayawa jikin wannan kututturen dabino, ya zama yana hawa kan mimbari yana huɗuba. Jabir ɗan Abdullahi yake cewa shi da kansa ya ce fasami'na li zalikal jiz'a sautan ka sautil ushar, sai muka riƙa jin kukan wannan kututturen kamar kukan raƙuma, wato taguwa mai ɗauke da ciki wata 10. Haka muka riƙa jin yana wani kuka, wato shauƙi da hanini da bege ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je ya taɓa shi, ya ɗora hannunsa a kansa, sannan sai aka ji kuma tsit ya yi shiru. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya lallashe shi. Wannan Jabir ya ce mun ji wannan mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su kuma karama ce gare su. Haka yanzu kabarbarin da kake kakkai mamaki, duk waɗannan dirkokin suna yi. Su ma suna yi, ba ka ji. Wata ma watakila a jikinka kuka take yi. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir ibn Samura yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inni la a'rifu hajaran bi Makka kana yusallimu alayya qabla an ub'ath inni la a'rifuhu al'an. Na san wani dutse a Makka wanda idan na wuce ta gabansa yana min sallama. Yace a yanzu haka na san shi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta gabansa zai ce salamu alayka ya rasulullah, salamun alayka ya rasulullah. Zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Imam al-Bukhari har ila ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa laqad kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Mun kasance muna jin abincin da muke ci yana tasbihi a yayin da ake cin sa. Ana cin abinci yana subhanallah subhanallah. To wannan duk kaga ai duk waɗannan hujjoji suna rushe maganar Ibn Hazm. A nan su suna cewa su sun ji wannan karama ce ga da mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mu'ujiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan a dalilinsa ne, dan su ƙara tabbatarwa da gaskiyar annabcinsa, Allah ta'ala yake nuna musu irin waɗannan abubuwa. Saboda haka kai yanzu aka ɗau loma ka kai bakinka ba ka tasbihi ta, amma fa tana cewa subhanallah subhanallah, kai kuma kana abin nan. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mun fita tare da Annabi, ko ya ce na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa Khaybar, ina masa hidima a wannan tafiya. Yace yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya dawo Madina, wa badalana Uhud, muka hango dutsen Uhudu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hadha Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Ce kun ga Uhudu can dutse ne, yana son mu, mu ma muna son shi. Yana son mu, mu ma muna son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina wa dutse mahabbatuhu, mahabbatun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Dutsen Uhud yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi. Shi kaga duk wanda baya son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai samu soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas, yake cewa kullu hajarin yatafajjaru minhu alma aw yatashaqqaqu amma aw yataradda min ra'si jabalin lamin khashyati Allah nazala bizalika alquran. Yace dukkan wani dutse wanda kaga ruwa yana bubbugowa daga cikinsa, ko yana tsagewa ruwa ya fito daga cikinsa, ko yana gangarowa daga saman dutse, ya ce to wannan saboda tsoron Allah ne. Ya ce haka Alƙur'ani ya sauka, da haka Alƙur'ani ya sauka. Wannan shine batun Alƙur'ani. Saboda haka Allah ta'ala bayan ya sifanta zukatansu da cewa kamar dutse suke wajen wato tsaurarewa da taurarewa da daskarewa da bushewa, sai Ubangiji ta'ala ya nuna ma cewa a'a, zukatansu sun fi dutse, don ya bayyana maka ta ina suka fi dutse tsaurarewa. Dutse akwai wanda yakan sifantu da sifofi na alkhairi kamar yadda kuka ji. Don haka malamai suka ce wannan uzuri ne aka ba wa zukata, aka ba wa duwatsun da aka kwatanta su da zukata irin na Yahudawa. Don haka wannan yana nuna maka zuciya idan ta bushe, ya zan wa'azi da karantarwa da ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba sa mata tasiri, ba ta karkaduwa saboda tsoron Allah, ba ta karkaduwa saboda ayoyin Allah, ba ta karkaduwa saboda wato jin wa'azi da karantarwa. Babu shakka wannan zuciya ce kamar dutse, ko ma dutse ya fi ta alkhairi, ya fi ta alkhairi. Akwai waɗanda duk abin da za su ji wanda ba zai sa su fasa abin da suke yi na saban Allah ba, ko suka yi niyya su aikata na saban Allah. Akwai waɗanda duk abin da za su gani na ishara, na alama wacce za ta sa su su ji tsoron Allah, su risina wa Ubangiji, ba za su yi ba. Saboda haka za su je jana'iza, za su ga mutuwa, su kansu za su iya tsallake mutuwar rijiyar mutuwar da baya, wanda suke tare da su su mutu, a je makabarta da su, su ga duk irin wannan, amma wannan ba zai sa su su ji tsoron Allah ba. Wani sai an je makabartar ba yake sata. Nawa ne aka kwashe musu kuɗaɗensu ko wayoyinsu a makabarta a gurin jana'iza? To ka gaya man me za ka gaya ma wannan zuciya wai har ta raurawa, har ta karaya, har ta ji tsoron Allah? Wanda dai ga dai mutuwa nan, kafa bil mauti wa'izan, ko ga mutuwa nan, in ma wa'azin da ake maka bai shige ka ba, to ya kamata ka ga mutuwa mararan ga ta nan ra'ayin aini, ta sa ka saduda ka ji tsoron Allah. To amma wani ya zo gurin da ake sanya wani dan uwansa ko wanda ya sani ko ma bai san shi ba, dan adam ne irinsa, gashi ana sa shi a kabari, amma kuma wannan bata hana zuciyarsa ya saba wa Allah ba. Haka anan zai yi saban Allah. Wani zai shigo masallaci dan ya yi laifi, dan ya saci wayoyin mutane, ko dan an tashi ya saci takalman mutane, Ko dan ya saki abin hawan mutane. Yayin da liman yake kan mimbari yana huɗu ba, wani yana ce yana ƙoƙarin satar baburan jama'a ko motocinsu. To kaga wannan in ka kwatanta shi da dutse, dukiyarsa da dutse, to yana buƙatar ka bawa dutse haƙuri, ba daidai kai masa ba. Ya fi dukiyarsa ta fi ta dutse, domin duwatsu da sauran halittu kun ji yadda Allah ta'ala ya sifanta lamarinsu. Saboda haka duwatsu suna tasirantuwa da abin da ɗan adam da ƙeƙashewarsa da bushewar zuciyarsa baya tasirantuwa. Hasken imani yana ratsa su, yayin da waɗannan zukata su kuma hasken imani baya ratsa su, ba sa karkaduwa, ba sa abin nan, ba sa komawa ga Allah. Allah ta'ala ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah ta'ala bai kasance mai rabkanuwa ba game da abin da kuke aikatawa. Wannan tsoratarwa ne Ubangiji ta'ala yake, akwai tahdidi a ciki, akwai tsoratarwa cewa duk abin da kuke yi Ubangiji ta'ala yana sane, kuma babu abin da ba a rubutawa, da babba da ƙarami. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Haka duk abin da kuke yi Ubangiji ta'ala yana sane, kuma ana nan ana rubuta abin da kuke faɗa. Saboda haka Ubangiji ba zai zalunce ka ba, abin da kai shi za a yi maka hisabi a kansa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata an halarto mata da shi a gabanta, kyakkyawa ne ko mara kyau. Haka in ta ga aikinta mara kyau za ta yi guraci ina ma ya kasance a tsakaninta da wannan aiki akwai tazara mai nisa. Haka Allah ta'ala yana tsoratar da ku kansa, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausaya wa bayi ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana tattara ayyukan bayi yana musu hisabi. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aiki daidai ƙwayar zarra na alkhairi zai ga wannan aiki, zai yi kuma murna da wannan aiki. Wanda kuma ya aikata aiki na sharri daidai ƙwayar komayya zai gan shi kuma zai bakin ciki da wannan aiki. Allah ka kiyashe mu. Dole anan za mu ja aya mu tsaya yau, ba sai ka daga yatsunka ba. Saboda haka waɗannan su ne ayoyin da muka samu fassarawa zuwa wannan lokaci, kuma insha Allah bayan Ramadan bi iznillahi ta'ala, bayan an dawo daga tafsirin Ramadan, tunda ci gaba za mu yi a bana insha Allah za mu yi tafsirin suratul Kahfi da abin da ta kunsa na kissoshi da irin darussan da suke cikinta manya-manya masu yawa. Allah ta'ala ka ba mu iko, Allah ta'ala ka ba mu fahimta mai kyau. Abin da muke faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu dacewa, abin da muka yi na kuskure Allah ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن